Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Talata, 10 ga watan Maris ɗin shekara ta 2026 miladiya. An riga an shiga mintin ƙarshe na watan Ramadan yanzu kan ƙwarai da gaske. An shiga mintin ƙarshe, shi yasa duk ranar da babu wasa ka sa a ranka ba za ka ganni ba. Duk ranar da akwai wasa kuma za mu dage, za mu iya ƙoƙarin mu wajen ganin cewar mun kama maka bayanai dalla-dalla, mataki bayan mataki, domin ganin cewar ba a barka baya ba. Sai kai kuma kada ka manta a kodayaushe ka saka shafin kurran nan addu'o'inka da Allah da Annabi, kar ka manta da shi karan kansa mai kurran. Sunana Nazir Jarmaji, kar ka manta kamar yadda nake gaya ma kullum, ka sa a ranka in ka je ka ce Allah Nazirin nan kullum da yake mana jawabi, Allah ya ida nufi shi ma, Allah ya cika masa burinsa, kawai shine abin da zaka faɗa. Sai ka sauran kawai ka bar mun, shikenan ka gama naka. Wallahi da kwa mu dage waɗannan kwanaki da suka rage ɗan takaitattu mu ci riban su, shine shawara na a kyauta gare mu gabaki ɗaya gaskiya. Ka san mu ɗin ma ba faɗan bari ayi shine mafi muhimmancin. Kwarai ku da gaske mu dage da Allah mu dage, kuma kar a manta da shafin kurra a ko ina ake a faɗin duniya a daidai wannan gabar. Dukkan mu Allah ya biya mana bukatun mu na alheri, Allah ya karɓi ibadun mu gabaki ɗaya, Allah ya cika mana burukan da suke mu, Allah kuma ya sada mu a gidan aljanna dukan mu, shine fata na a daidai wannan lokaci akan mu gabaki ɗaya. Tabbas wannan rana ce ta gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, ko shakka babu, tunda ka sani tabbas wannan tsakiyar makon akwai wasannin zagaye na 16 a wannan fitacciyar gasa wacce kowace ƙungiya take so ya zama da cewar ta kasance a cikin ta kuma a cikin wannan matakin. A wannan dare, dare na ranar Talata, akwai karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Galatasaray da Liverpool da misalin ƙarfe 6:45, Newcastle United da Barcelona a ƙasar Ingila, filin wasa na St James. Barcelona ne za ta dangana wannan filin wasa domin tunkarar Newcastle United. Tottenham ita ce za ta kai ziyara filin wasa na Wanda Metropolitano domin tunkarar Atletico Madrid ƙarfe 9, sai Atalanta da Bayern Munich, wanda wannan wasa ma za a murza shi ne da misalin ƙarfe 9 a gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Haka nan za mu ɗauki wasanni guda biyu kamar da muka saba. Ka sani Liverpool tabbas karawanta da Galatasaray ne kamar da na gaya maka, sai kuma karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunansu, Newcastle United. A Barcelona ba wannan karan ba shine babban damuwarsu ba, a'a, yaƙi da ake yi yanzu haka na maganar sabon zaɓe da ake shirin yi shine inda hankali ya karkata, tunda Xavi Hernandez ya zo ya buɗe wani shafi, ya buɗe wani ɓangare na maganar yaƙar Joan Laporta a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Kasance tare da ni, za mu ɗauki wannan bayanan dalla-dalla domin ganin cewar mun sanar da kai inda zance kwana kan musayar yawu da ake a halin yanzu tsakanin Joan Laporta da shi da Xavi Hernandez, tsohon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Za mu kai ziyara sansanin Manchester City, ko in ce da Real Madrid ba baki ɗaya, saboda a Real Madrid ɗin ka sani akwai bayanai da ya kamata mu ɗauko kan maganar raunukar 'yan wasan su a daidai lokacin da suke shirin tunkarar karawa da Manchester City a wannan gasa na cin kofin zakaru. Shin ina matakin raunin Kylian Mbappe? Ya labarin Alvaro Carreras? Shin ina zance kwana kan maganar tiyatar ɗan wasa Rodrigo na ƙungiyar ta Real Madrid? Duk zaka ji cikakken bayani, har da shirin Real Madrid na sauya fasalin ababe domin shirya tunkarar kakan wasa na gaba kamar yadda bayanai suke tabbatarwa. Za mu ɗauki 'yan takaitaccen bayanai daga jadawali da aka fidda na gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila, yayin da za mu dubi bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City kan maganar dakatarwa gabas da yamma, kudu da arewa, da kuma cin tarar ƙungiyar ta Manchester City a daidai wannan gabar. Sai mu karkare ta a sansanin Manyu. Eh, akwai bayani tunda ka san su ba ruwansu da gasar zakaru, sai mu gama da 'yan gasar zakaru kafin mu zo mu gangara mu gangare ta a cikin sansanin Manyu gabaki ɗaya, sai mu warware kawai, sai ta yi warayi, sai kowa tafi gida cikin kwanciyar hankali. Shine kawai gaskiyar zancen. Amma kamar yadda na gaya maka, an ga gani ka gode Allah, an ba gani ba kuma kar ka neme ni, ina nan lafiya kalau insha Allah. Wannan minti mai muhimmanci ne ga rayuwar mu gabaki ɗaya, ne minti ne na ibada, amma akwai wasa ka kwantar da hankalinka, muna nan insha Allah. Kai ƙarfe 6:45 kamar da na ga maka, ƙungiyar ƙwallon kafa ta menene sunan su, Galatasaray za ta karɓa kuncin Liverpool, wanda Liverpool yanzu mun samu tabbaci na cewar an yi jadawalin gasar cin kofin FA, za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a zagayen wasan dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final, a wannan gasa ko shakka babu. Sosai ma kuwa wannan wasa karawar Liverpool da Galatasaray shine zai kasance wasa na 100 da Arne Slot zai horar a matsayinsa na mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Amma ka san me, lokacin da nake bincike kan wasan nan, Akwai abin da ya zo cikin zuciya na. Na ce, ya aka Liverpool suka zo nan wurin? Ba maganan zuwa nan wurin ɗin ba kawai, a'a, ya aka yi suka kasance a cikin jerin ƙungiyoyi takwas na farko a wannan gasa na cin kofin zakaru? Sai wata zuciyar ta ce min, ai in banda abin ka ba, hanzarin me kake? Tottenham ma dai sun zo wannan wurin a cikin jerin takwas na farko, wanda yanzu sun tsinduma yaƙin ganin cewar ba su dangana gasa mai daraja ta biyu ba ƙasar Ingila. Billahi lazi. Nace to shikenan, ba mamaki ba ne ganin Liverpool a nan, saboda su ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, in ka duba teburin Premier zaka ga a na shida suke, ba su ma kai matakin da Tottenham suke ba a daidai wannan gabar. Amma kuma a wannan karan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Galatasaray tabbas za ta tunkari ƙungiyar da idan bata bi a hankali ba, fatanta a gasar cin kofin zakaru tana iya ɗaukansa ta ce to fa shikenan, sun yi bankwana da gasar, musamman idan kai la'akari da yadda suka taka leda wasansu da suka fafata na neman tikitin shiga wannan zagaye na 16 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ina Juventus a gasar. Tunda ka sani, wasan farko sai da suka yi nasara da ci 5-2. Aka je filin wasa na Juventus, ƙungiyar ta Juventus ta warware waɗannan ƙwallaye, wanda da ƙyar da gumin goshi ƙungiyar ta Galatasaray ta sha, duk da ya zama da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus tana da mutum 10. Da ƙyar suka haye rijiya da baya, inda suka doke ƙungiyar da ci 7-5, idan baka manta ba, a gasar ta cin kofin zakaru. Kuma kaga yanzu kara wanda za su yi da Liverpool wasa na biyu a filin wasa na Anfield, za su je ne babu magoya bayan su, kaɗan su za su tafi, saboda abin da magoya bayan ƙungiyar suka yi a karawar ƙungiyar ta wato Juventus da Galatasaray a birnin wato Turin ta ƙasar Italiya. To kaji inda zancen ya kwana. Don haka wannan wasan yana da muhimmanci a gare su 100%, in dai har suna da wani yaƙini na ganin cewa sun dangana zagaye na wato dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final, a wannan gasa na cin kofin zakaru ƙwarai da gaske. Idan baka manta ba, Liverpool a wannan kakan wasan sun je ƙasar Turkiya sun tunkari Galatasaray. Galatasaray ta doke su da ci ɗaya tak mai ban haushi ko shakka babu. Kuma da na dubi maganar tarihin ƙungiyar ta Galatasaray a gida a wannan kakan wasan, musamman a kwanakin baya bayan nan, da na bincika sai na ga sun samu nasarori a wasanninsu da suka gabata guda biyar a jere. A dukkan gasanni sun samu nasarori yanzu haka a wasanni guda huɗu. Kaga ya zama da cewa a gida sun buga biyar sun yi nasara kenan. A dukkan gasanni kuma, in ka cire maganar zallan gida kawai, suna da nasarori guda huɗu a jere. Nace to ai sun farfado kenan, haka ne. Suna dan takaitaccen kan gani yanzu ko shakka babu. Kuma gashi sun zira akalla ƙwallo uku a cikin wasanni takwas daga 13 da suka gabata a dukkan gasanni. Amma ko babban matsalar shine, a wasanni takwas daga cikin wannan 13, wasa ɗaya ne kacal suka murza wanda ba a zira musu ƙwallo a raga ba. Kaga kan ya nuna in dai ka tunkare su kana da damar zira musu ƙwallo a raga kenan kawai. Kana da dama, tun da gashi wannan bayani da ya fito daga alƙalman ƙididdiga sun ba mu tabbacin haka ko shakka babu. Arne Slot, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da tawagar 'yan wasan sa na ƙungiyar ta Liverpool a wannan kakan wasan, babban matsalar su shine rashin taka gani akai-akai, kuma a ɗauki lokaci ana taka. Me yasa na gaya maka haka? Kalli karawansu da Wolves a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, ka kalli wanda suka buga a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila, idan baka manta ba, a ƙarshen makon da ya gabata. Ka duba ba, wannan wasan ma mintuna 45 farko gwagwarmaya kawai aka a cikinta. 45 na farko ruɗu ne kawai. 45 na biyu ne suka yanke hukuncin nuna wa ƙungiyar ta Wolves bambanci, kuma suka hukunta su saboda wannan bambanci da suka yanke hukuncin nuna musu. To haka lissafin yake lamarin Liverpool kenan a wannan kakan wasan, baka da tabbacin abin da zaka gani. Sosai ma kuwa, kuma a wannan kakan wasan a gasar cin kofin, ko in ce a dukkan gasanni ma gabaki ɗaya, yanzu haka a wasannin su guda uku da suka gabata yanzu haka an zira musu ƙwallo biyar. Amma Arne Slot zai zaunar da mu ya ce mana ba sa ba da damar maki wa abokan kara, ba sa bayarwa, amma kuma ana zira musu ƙwallo da ɗan takaitaccen abin da suke sakewa abokan kara, wanda hakan ya nuna maka idan har kai hukuncin fita ka yaki ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, tabbas kana da damar da zaka karɓi ababe masu kauri, ababe masu kyau a hannun ƙungiyar, idan dai har ka san me kake yi. To wannan shine ya sako ƙungiyar ƙwallon kafa ta Galatasaray a matakin taka rawa idan tana son taka rawa a cikin wannan kara. Amma duk da haka ba, Liverpool a gasar cin kofin zakaru a wannan kakan wasan suna taka rawar gani ƙwarai da gaske, musamman a wajen gida, inda in ka dubi tarihinsu a wajen gida, a wajen gida ba sun zira ƙwallaye tara, amma kuma an zira musu ƙwallaye guda huɗu a cikin wasannin da suka murza ƙwarai da gaske. An zira musu ƙwallo kai sau biyu ne kacal a cikin wasanni huɗu da suka fafata, kamar yadda bayanan suka tabbatar. Kaga kun haka ne, tarihin yana da kyau a wajen gida. Ka zira ƙwallo biyar, an zira ma ƙwallo biyu a cikin wasanni huɗu, lissafi ne mai kyau 100%. Eh, sosai mako ni karawansu da Marseille kawai nake tunawa, wanda suka dangana har birnin Marseille ɗin ta ƙasar wato Faransa, suka duke ƙungiyar cikin kwanciyar hankali a wannan wasan da suka murza a gasar cin kofin zakaru. Sun taka rawa a wannan kara ƙwarai da gaske. Amma fa Mai horaswa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Galatasaray, wato Buruk, ya tabbatar da cewar yanzu yana da wani aniya da yake da shi a cikin lissafinsa na yi amfani da 'yan wasa waɗanda za su sa jiki, waɗanda suke da kuzari, wanda za su iya kawo matsala ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ɗin a ɓangaren tare gida. Shine ainihin aniyarsa a halin yanzu. Nake to kai da kake da Osimhen, me yasa zaka buga hankali kana wani jawabi ba? Ka ce kawai a zo a saka ƙwallo a cikin filin wasa, sai kai amfani da Osimhen ta hanyar da ya dace ka murƙushe wuyan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Haba, muna bayan Osimhen ake ma ka sani ai. Muna bayan Osimhen 100% makwa. Kuma ba Osimhen din ba ne shi kaɗai wanda yake da wannan kuzarin wanda zai iya taka tare da 'yan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Suna da Yilmaz, suna da Noah Lang, suna da tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal Lucas Torreira, ga wato Mario Lemina, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta menene sunan su Southampton da Wolves a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Duk 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Galatasaray ne. Amma matsalar su shine ba za ka iya kallon tawagan suna taka wasa ka ce za ka iya sa kuɗin kakansu wala ƙungiya za ka ci, billahi hayaniya ne da Allah, hayaniya ne. Amma gasar cin kofin zakaru tana da haɗari, kuma gidansu za a je yanzu. Suna iya ƙoƙarin tsira da wani abu domin ganin cewar sun ba magoya bayansu abin da za su tafa musu su ce kuma sun burge. Dan ka san da Juventus ma suka je biyar aka sha sa wannan gidan. Ƙwarai kuwa, biyar aka sha su, amma kuma dole za a zira Galatasaray ɗin ƙwallo ne saboda ba su iya tare gida ba ko na minti guda. Kuma ka san matsalar shine wannan filin wasan nasu na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Galatasaray akwai magoya baya wanda suke zuwa su yi ta iface iface, su yi ta ƙoƙarin bunƙasa kuzarin 'yan wasan su domin ganin cewa sun ba su ƙwarin gwiwa. Suna wannan kan sosai. Dan haka Liverpool sai ta jajirce a cikin wannan kara, ta nuna ƙarfin tunani tare da nagarta ta hanyar da ya dace kafin ta tsira da wani abin kirki a cikin wannan wasan. Mai tsare ragarsa Alisson Becker babu shi a cikin wannan wasa. Arne Slot ya tabbatar da haka baya da wato jadawali na 'yan wasan ƙungiyar Liverpool ya fito wanda suka dangana domin tunkarar wannan wasa a ƙasar Turkiya. Shi da kansa ya bamu wannan tabbaci, amma ya bayyana cewa Arne Slot raunin ba mummunan rauni ba ne, rauni ne da suke saran cewa mai tsare ragar ƙungiyar ta Liverpool ba zai ɗauki lokaci yana jinya ba, zai da fagen daga musamman ma ranar Lahadi domin ganin cewa ya ci gaba da tsare raga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kana iya cewa dama ce mai kyau ga mai tsare raga Mamardashvili, wanda mun kwana biyu mu gan shi ma yana tsare raga a ƙungiyar ta Liverpool a wani babban wasa ba, tunda Alisson ya lafiya. Ina ga tabbas Alisson ya ɗan ɗauki lokaci a wannan karan yana taka wasa a ƙungiyar ta Liverpool kafin ya samu wata matsala ko shakka babu. Za mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance ƙarfe 6:45, wasa na 100 da Arne Slot zai horar. Shin tawagar 'yan wasan Liverpool za su jajirce domin ganin cewa sun ka nasara wa mai horaswa nasu, ko kuma ya ne abin zai kasance? Idan ma kansu 6:45. Yanzu mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, mu ji shirye-shiryen su na tunkarar Newcastle United da kuma yaƙin da ake a halin yanzu tsakanin Joan Laporta, Victor Font da kuma Xavi Hernandez, tsohon ɗan wasa kuma mai horaswa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan gabar tana shirye-shiryen tunkarar Newcastle United karo na biyu ne cikin watanni 6. Tuni suka isa birnin wato Newcastle ɗin ta ƙasar Ingila domin shirya tunkarar wannan kara ƙwarai da gaske. Eh, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ana iya cewa ƙwararriya ce a wannan wasa ko shakka babu a wannan zagaye na gasar cin kofin zakaru, tunda ta saba zuwa. Newcastle kuma wannan shine karo na farko da suka tsinci kansu a wannan mataki a gasar ta cin kofin zakaru. Kasan Barcelona ma daga filin wasa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club kai tsaye kawai sun dangana ƙasar wato Ingila ne tun a ranar Lahadi domin ci gaba da shirye-shiryen su na tunkarar wannan kara. Sosai ma kuwa, Newcastle United ita ce ƙungiyar da take gida. Filin wasan ta aka zo ita za ta karɓa kuncin wannan wasan ko shakka babu. Idan ka dubi ƙungiyar daga lokacin da wannan sabbin mamallaka suka shigo suka zuba hannun jari a cikin sansanin ƙungiyar, an samu sauyi dangane da ababe daban-daban. Sosai ma kuwa, ƙungiyar ta Newcastle dai tana samun sakamako wanda akwai rudani a cikinsa, amma a wannan karan ƙungiyar ta Newcastle United ta taka sabon mataki a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Wannan kakan wasan ma haka suke a ruɗe, baka da tabbacin abin da Newcastle din za su yi. Wasannin da suke taka musamman a kwanakin baya bayan nan akwai hayaniya a ciki. Sun fafata wasanni har guda uku a jere, har da kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton a filin wasan su na St James's Park, kuma a ƙarshe suka zo suka samu nasarar dokin Manchester United a tsakiyar mako da ya gabata. Sai da aka zo ƙarshen mako kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ta kore su a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila. Shi yasa nace maka rudani ne a cikin lamarin su. Rashin nasara, nasara, rashin nasara, kunnen doki, haka kullun lissafin su yake tafiya a cikin sansanin wannan ƙungiya ko shakka babu. Sosai ba kuwa, su kawai za su zira ƙwallo, za a zira musu, za a doke su, za su yi ƙoƙarin samun nasara.
Kamar karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle da Manchester City ne ka afuwa. Minti 15 na farko yadda kasan za su kashe Man City. Suna zira ƙwallo shikenan suka koma gida suka ce to mu koma mu kwanta. Suna tunanin za su tsira da wannan ƙwallo guda ɗaya ɗin, ba su da kuzarin a jikinsu saboda sun sallamar da duka kuzarin da suke ɗauke da shi a kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Barcelona kuma su a ɓangaren zira ƙwallo ne da kuma ɓangaren tare gidansu shine inda ruɗani ke cikin lissafin su gaskiya. Dan na ji mamaki ne na ga wayyansu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a gasar cin kofin zakaru wasanni 12 a jere reras duka suna zira ƙwallo ana zira musu. Babu wasan da suka murza wanda ba a zira musu ƙwallo ko guda ɗaya ba a cikin wasannin su guda 12 da suka gabata. To daɗin Barcelona kenan, za su zira ƙwallo a raga da dama, kuma su ba tabbas za su buɗe ƙofa su ce ka zo ka zira musu ko shakka babu. Sosai ma kuwa za su zura, za su buɗe ƙofa. Kuma gaskiya a wannan kara da Newcastle, idan har Newcastle ta yanke hukuncin fitowa ita ma a zo a yi ƙoƙarin yin wani abu, tabbas za su iya zira ƙwallo a raga. Amma ka san bayani shine Barcelona su ba ruwansu, in zaka zira musu biyu to suna da tabbacin ƴan wasan su na gaba suna iya kawo ƙwallo uku cikin kwanciyar hankali. Sosai ma kuwa ka san ƙarshen rudani, wasannin da Barcelona suka taka a gasar cin kofin zakarun nan wasannin rukuni sun zira ƙwallo 22 amma an ci su ƙwallo 14. Billahi lazi na ga maka. To su kullum haka suke. Dan a cikin jerin ƙungiyoyi wanda suka karkare a mataki na 1 zuwa mataki na 13 a teburin gasar cikin kofin zakaru, Barcelona ita ce ƙungiyar da aka fi zura ƙwallo a wannan jadawalin. Shi yasa za su ce maka Barcelona ba za su iya lashe gasar cin kofin zakaru ba saboda wannan tarihi. Amma ni na ga maka sun tsira da haka a gasar ni guda biyu kakar da ta gabata, gasar cin kofin Copa del Rey da gasar cin kofin Spanish Super Cup. A wannan karan sun tsira da Super Cup din, amma kuma sun gagara tsira da gasar cin kofin Copa del Rey din ta ƙasar Spaniya. Ka gane shi matsalar salon da suke buga shi ne ta fi ba da rinjaye akan yin rashin nasara ne akan samun sakamako ta hanyar da ya dace, saboda suna buɗe gidansu shine babban damuwa. Kuma zaka lura duk wata ƙungiya da ake bayanin ta lashe gasar cin kofin zakaru sai ɗan wasan ta na baya sun taka rawa, dole ne akwai rawar da za su taka. Amma kuma da na kalli wani bayani dangane da ƙungiyar a wannan shekarar sai na gane cewa an samu ci gaba, ba ma mai da hankali akan wannan ci gaba ne. Ana ta bayani highline highline highline, yan wasa su tura su tafi can tsakiyar fili domin tare abokan kara. Flick ya irin wannan bayanin a ganawarsa da manema labarai lokacin da suke shirye-shiryen tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato menene sunansa a ƙarshen makon da ya gabata ne ni makwa. Barcelona wasan da suka taka da Athletic Club, tabbas a wannan wasan shirin su na tunkarar wannan wasa a nan ne Flick ya wannan bayanin. Amma a wannan shekarar yanzu haka Barcelona ta murza wasanni takwas da ba a zira mata ƙwallo ba a shekara ta 2026, wanda a duka manyan gasanni na nahiyar Turai manya guda biyar ɗin nan, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan ne kacal ta murza wasanni tara da ba a zira mata ƙwallo ba a wannan shekarar. Nace to ai kaji an samu ci gaba. An samu ci gaba ƙwarai da gaske. An samu ci gaba ko shakka babu a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Sosai ma kuwa, amma fa ƙungiyar idan ka duba la'akari da wannan tarihin da muke da shi, wasannin ta guda huɗu da suka gabata ma ƙwallo ɗaya kacal aka zira musu a raga. Kaga wannan duk ci gaba ne mai kyau wanda mai horaswa wato Hansi Flick zai kalla domin ganin cewa ya ce an samu ci gaba cikin kwanciyar hankali. Amma a gasar cin kofin zakari shine da matsalar da ke su fa sun buga wasa 11 a jere yanzu a gasar cin kofin zakaru duka ana zira musu ƙwallo a raga. Duk sun buga ana zira musu ƙwallo a raga. Matsalar su shine suna yakar tashin hankali ne da tashin hankali, wuta suke yaka da wuta. Mai horaswa menene sunansa Hansi Flick babu ruwansa, kawai a fita ne a buga ƙwallo, shi shine damuwarsa a zira ƙwallo. Kuma bayani shine ko shi na dalilin da zai imani cewa wannan salon nasa zai kai masa, saboda yayi kuma ya cimma ribar haka tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich, sun lashe gasar ta cin kofin zakaru da wannan salon nasa. To menene laifi idan ya ci gaba da tafiya kan irin wannan matakin? Ban ga laifin mai horaswa Hansi Flick na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ba a daidai wannan lokaci. Flick ya bayyana cewa dole ne su dage domin ganin cewa sun tare gida ta hanyar da ya dace a wannan kara, su nuna kuzari tare da ƙwarin gwiwa a cikin wannan wasan. Ya bayyana cewa duka wasanni biyan wasanni ne masu muhimmanci ga Barcelona idan musamman kai la'akari da abin da ya faru a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid. Yake sun koyi darasi a wannan wasan. Abin da ya faɗa kenan ce dan haka dole ne su yi sara suna duba bakin gatari a cewar mai horaswan ko shakka babu. Kamar yadda na yi bayani a farko, sosai mako, kamar yadda na yi bayani a farko, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona akwai rikita-rikita da ake halin yanzu kan maganar sabon zaɓe. Tsohon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, Xavi Hernandez, ya fito ya yi bayanai dangane da tawagar ƙungiyar tare da sukar shugaban ƙungiyar wanda a halin yanzu ke ƙoƙarin sake komawa wannan kujera tasa, Joan Laporta.
A kalaman da ya yi, kalamai ne wanda suka kasance masu zafi ƙwarai da gaske, wanda ya fi mai da hankali kan ba'asi tare da bayanin da ya shafi dawowar Lionel Messi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Joan Laporta shugaba ne wanda a shekara ta 2022 yana tsakiyar ganiyar mulkinsa bayan gasar cin kofin duniya na wannan shekarar. Xavi Hernandez a wannan lokacin shi ne mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. To a wannan karin da aka zo dab da dab, saura minti kaɗan a sabon zaɓe na shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Xavi Hernandez ya yanke hukuncin yin magana kan wannan bayani gabaki ɗaya. Ya bayyana cewa Barcelona a wannan lokacin ta ƙulla yarjejeniya tare da wannan ɗan wasa Lionel Messi domin ganin cewar ya dawo, ya zo ya ci gaba da murzali da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona bayan gasar cin kofin duniya a shekara ta 2022. Amma ya bayyana cewar a mintin ƙarshe kafin wannan yarjejeniya ta kammala, Joan Laporta ya janye wannan bayanin, ya rusa yarjejeniyar gabaki ɗaya, ya ce ba za su dawo da Lionel Messi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba. Sosai ma kuwa ya bayyana cewar hukumar gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya a wannan lokacin ita kanta ta sahale wa mai wato ƙungiyar ta Barcelona ta dawo da Lionel Messi kamar yadda ya bayyana. Ina so mu ɗauki bayanin sa ne tukuna, za mu da mu yi bayani akan wannan al'amari gabaki ɗaya. Kwantar da hankalinka, inda ya bayyana cewa a wannan lokacin sun riga sun samu sahalewa daga bakin mahukunta gabaki ɗaya. Laporta shine mutumin da a mintin ƙarshe ya fito ya ce duk wannan bayani ba zai yi ba, a haƙura kawai. Saboda me? Saboda ya kamata a sallamar da zancen, dan yana ganin akwai matsala ƙwarai da gaske. Xavi ya bayyana cewa a wannan lokacin wannan bayanin shine dalilin da yasa suka fito suka bayyana cewa Lionel Messi ya ƙi amincewa da Barcelona, ya yanke hukuncin dangana ƙasar Amurka saboda yana buƙatar kwanciyar hankali da kuma ƙarancin matsin lamba, dan ya samu kwanciyar hankalin da zai buga ƙwallo ba tare da wani sabon matsin lamba ba a tarihinsa na murzalida. To yanzu an bayyana cewa ɓangaren Lionel Messi sun fito sun tabbatar da cewa wannan bayani da shi Xavi Hernandez ya bayar, tabbas wannan bayani haka yake. Kuma shi ya bayyana cewa Xavi Hernandez, ɓangaren Lionel Messi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, tabbas wannan bayani guda ɗaya shine Laporta gani yake idan har Messi ya dawo a wannan lokacin, zai zo ne ya yaƙe shi domin ganin cewa an kore shi daga ƙungiyar, dan yana ganin shi Laporta shine ya taka muhimmiyar rawa aka sallame shi daga aiki, ko in ce aka sallame shi daga Barcelona a wancan lokacin da ya bar ƙungiyar ƙwarai da gaske. Xavi ya bayyana cewa an ci zarafinsa, an ci mutuncinsa, kuma an yi masa ƙarya, inda ya bayyana cewa a daidai wannan gabar mutumin da yake kula da al'amuran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wannan lokacin Alejandro Echevarria ne, wanda wannan Alejandro Echevarria mun samu tabbacin cewa yana wato ɗaya daga cikin mutane wanda suke riƙe abubuwa a cikin sansanin Barcelona. Kuma wato me ake cewa ne ma kam, ba illo ba, illo da turanci ne, da Allah da Annabi, illo da turanci ne. Akwai kalman da ake faɗa da Hausa, wanda kamar shi Laporta yana auren ƙanwarsa ne ko yayarsa ne ko yaya ne zan bayyana abin. Ka duba sunan ya ɗauke, ba alwali ba, da Allah da Annabi, ba shi ba. Akwai sunan da ake faɗa, sirkinsa ne. Shi Alejandro Echevarria sirkin menene sunan shi, Joan Laporta ne a daidai wannan gabar, kamar da bayanai suka tabbatar. Xavi ya bayyana cewa shine ke kula da al'amuran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona gabaki ɗaya. Sosai ma kuwa ya idan baka manta ba, a shekara ta 2023 akwai lokacin da Lionel Messi shi da kansa ya fito ya bayyana cewa idan har sai Barcelona ta cefanar da 'yan wasa domin ta buɗe gurbin da za ta saka shi a cikin maganar kuɗaɗen albashi da dukkan wasu bayanai, ya ce kar su yi haka, su ci gaba da al'amuran su, shi kuma zai dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Miami cikin kwanciyar hankali ba tare da an yi wani dogon zance ba. Messi an bayyana cewar yanzu haka yana da tabbaci na kalaman shi ɓangaren wato Xavi Hernandez, kuma ya sa masa ya fito waɗannan kalaman, inda Xavi ya bayyana cewar a can baya wannan abu da ya faru na maganar yarjejeniya da suka yi da Joan Laporta ya sa shi Messi ya rusa mu'amalar da ke tsakaninsa da Xavi Hernandez saboda bai ji daɗin yadda abubuwa suka kasance ba. Idan ka lura a cikin bayanin ma, ni ma a ruɗe nake bayani. Saboda me? Saboda bayani na gaskiya shine Xavi Hernandez ya zo ne ya ruɗa al'amarin gabaki ɗaya. Lokacin da aka yi dukkan wannan abin a shekara ta 2023, yana cikin mutane wanda suka fito suka kare ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a cikin ba'asin, suka bayyana cewa tabbas wannan yarjejeniya ba za ta yi ba. Kuma tuntuni bai tashi yin wannan bayani ga baki ɗaya ba sai yanzu da zaɓe ya zo gab da gab, bayan sun riga sun samu haɗaka da shi da Victor Font suna ƙoƙarin tirsasa wa Laporta ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Kuma ka san shugaban gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya, menene sunansa, Javier Tebas, ba shi da wasa ko na minti guda. Ya fito ya ce bayanin Xavi Hernandez ƙarya ne.
Shugaban gasar cin kofin La Liga shi da kansa ya bayyana cewa ba su sa haliyo ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da Lionel Messi ba. Sun ma buƙaci bayanai ne. Sun buƙaci a ba su bayanai ne dalla-dalla kan maganar albashinsa, a matakin da Barcelona za ta kashi ta ajiye shi, ya zamansa a cikin sansanin ƙungiyar zai kasance, aka gagara ba su. Shi da kansa ya faɗa kai ce babu wani zance da ya shafi maganar sahale musu su kawo wannan ɗan wasa ya dawo ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ya ce Barcelona ba ta wannan matakin har yanzu. To kaji, kuma a bayan lokacin da dukkan wannan abin ya faru, dukkan wannan abin lokacin da ya faru, ya ƙi ce komai, wai sai bayyana cewa ya ƙi magana ne saboda me? Saboda yana ƙoƙarin karrama ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ya bayyana cewa wai Laporta ya tirsasa masa barin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ne ba tare da an bashi bayani kan abin da ya ba. Laporta da aka tambaye shi, ka san me ce? Cewa ya kore shi ne saboda ya gagara gane bambanci tsakanin ainihin aikinsa na ƙwarewa da kuma zamansa na rayuwarsa karan kansa da kuma zaman da yake a gidansa tare da matarsa da iyalansa. Yace abin da ya gagara bambancewa kenan, shi yasa suka tattara masa kayansa suka bashi kawai suka ce tafi. Sosai ma kuwa. Kaga shi kansa Xavi yayi bayanai dangane da mu'amala mai kyau da ke tsakaninsa da Hansi Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Ya ce har yanzu suna magana, kuma ya bayyana cewa wai shi Xavi Hernandez shine mutumin da ya fito yewa mai horaswa Hansi Flick sharan fage domin ganin cewa ya zo ya kafa abin da ake tafiya kai halin yanzu. Ya ba da misali dangane da irin 'yan wasa da ya kawo daga tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona na biyu, 'yan wasa irin su Lamine Yamal, irin su Alejandro Balde, irin su Fermin Lopez da ya fito da su, da kuma damar da ya ba Pedri a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Ya ce to shikenan, wannan an bar maka, kana da gaskiya. Joan Laporta ya bayyana cewa abin yana bashi takaici idan ya kalli ba'asin wannan tsohon mai horaswa, ya yi tunanin yadda ake amfani da shi dangane da ababen da ake son cimma buri a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Yace kai tsaye shi ya sani waɗannan kalaman nasa goyon bayan da suka samu ba na kowa ba ne illa iyaka na Victor Font, a cewar wato menene sunansa, Joan Laporta na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Shine inda rikici ke duka halin yanzu. Maganar zaɓe ne, siyasa ta shiga ciki, ta yi kan kan kan, ana nan ana ta fafatawa. Xavi Hernandez, wato shi wanda yake goyon bayansa a wannan mataki, Victor Font, ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci tabbas shi ƙoƙarin menene sunansa Xavi Hernandez na fito ya faɗi gaskiya tabbas ya burge shi. Yace ya burge shi da ya fito ya waɗannan kalamai, ya ce dan akwai mutane da yawa wanda sun tafi suna da damar da za su yi dukkan waɗannan bayanan amma sun ƙi su yi. Yace ka ji ƙarya, su kun haɗa baki ka zo kana ƙoƙarin goyon bayan sa. To shikenan dai zuka. Shi ma mai horaswa Hansi Flick na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya bayyana cewa tabbas shi ya san dukkan gaskiyan waɗannan bayanan da yake ci, amma ba zai faɗa ba, ba ruwansa, ba abin da ya dame shi, ya bar gaskiyan wa kansa ne kawai. Ya bayyana cewa makomarsa a daidai wannan lokaci babu wani ba'asi a kanta, amma za a jira gari. Billahi lazi jira ke shi ma ga yadda zaɓen zai kasance kafin yanke hukunci kan makomarsa. Amma ka san kuskuren da Barcelona za ta ci guda ɗaya shine ko su mai da wannan zaɓen ya zama da cewar gabaki ɗaya zaɓe ne da ya kasance kamar akan Lionel Messi. Kada zaɓen ya zama na Lionel Messi. Lionel Messi yau ko an yi zaɓe a Barcelona, in Victor Font ya ci ba zai da ba. Ko kai ne idan aka ce maka Messi ya dawo, zaka ce zaman sa inda yake kawai ya fi masa rufin asiri, a bar yaran nan su ci gaba da gara abubuwa yanda ya kamata, a je zuwa kawai, shi ne gaskiyar zancen. Amma in dai har za a ɗauki zaɓen a mai da shi wai dangane da Lionel Messi ne, to kuskure ne, ina gama gaskiya cikin sassanin wannan ƙungiya kuskure ne. Ya kamata ka zauna ka dubi shi Joan Laporta daga matakin da ya ɗauki Barcelona ya kasu wannan matakin da suke a halin yanzu, ka duba al'amuran kafin ka yanke hukunci a kai. Shi Victor Font yana da ƙwarewan da idan ya zo zai ɗora daga inda Joan Laporta ya tsaya. Shin zai iya riƙe matsin lamba? Ka san shi Joan Laporta ba wannan shine karo na farko da yake jagorantar Barcelona ba, ya jagorance su a baya, ya riga sun kwanan zance. Dama shi shugaba ne na ceto kamar da ake gaya masa, sai an shiga tashin hankali ke zuwa ya ceto al'amura. Kuma ya zuwa yanzu in dai har za ka yi masa adalci, tabbas ya ceto ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona daga matakin da ya tsince ta zuwa yanzu wannan matakin da muke. Duk wannan hayaniyar Xavi da Lionel Messi, Victor Font, duk hayaniya ce, ka ajiye ta a gefe kawai, a yi zaɓe ta hanyar da dace, shi ne gaskiyar zancen. Kai, kar mu manta gasar cin kofin zakaru muke, mu dangana sansanin Real Madrid mu ji bayanai kan maganar ɗakin jinyarsa a daidai wannan gabar. A ɗakin jinya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai lokacin da suke shirin tunkarar Manchester City, Alvaro Carreras an bayyana cewa ba zai tunkari wannan kara tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ba. An bayyana cewa jinyarsa jinya ce da zai yi na mako guda kafin yin ƙoƙarin dawowa domin taka wasa na biyu tsakanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ɗin da Manchester City. Aga 'yan Madrid sun fara hiddo bayanai, sun ce ai in dai ma ya zama na cewar 'yan wasa Ferland Mendy yana nan, to babu abin da yake hana su doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Duk wasannin da Ferland Mendy ya buga da Manchester City, Real Madrid ta yi nasara a cikin waɗannan wasannin. Nace to shikenan, mu je zuwa.
Kar ka manta lokacin ba mai furfura ne yake shiryo haɗakarsa, yake shiryo lissa. Kun rena ba mai furfuran nan ko, amma ba ku san aikin da mutumin da ya muku ba. Wallahi tallahi lokacin muka tsaya tsayin daka muka goyi bayan sa 100%, amma kuka dage gashi yanzu ya tafi. Alonso ma da aka gaji shi har an kore shi tun kafin kakan wasa ta kammala. Tun a tsakiyar kakan wasa ma aka sallame shi. Yanzu ga Arbeloa nan ana ta kame kame, a kama nan a kama can, a kama nan a kama can, ga raunuka sun yawa a cikin sansanin ƙungiyar a daidai wannan gaba. Amma ko ta ƙwallo da nake tunowa wanda Ferland Mendy ya saro Karim Benzema sha kan bala'in nan. Lokacin Benzema yana bala'in sa, yana asalin Ramadan Karim ɗinsa, billahi lazi. Kwana da an yi yan bol a Madrid kaji, yanzu dai an tara yin hayaniya ne kawai. Kungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid an bayyana cewa ba Ferland Mendy ba ne kaɗai, Kylian Mbappe shi ma an yanke hukuncin cewa a daidai wannan gabar ba zai murza wannan wasa na farko ba. An bayyana cewa idan har an samu ci gaban da ake tsammani daga yanzu zuwa ƙarshen wannan mako, yana iya tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Elche a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Na ga ma dawo atisayen ai shi kaɗan sai atisaye tun da ya dawo birnin Madrid a ranar wato Juma'a ne ko kamar yadda muka kawo bayani a cikin sassanin wannan ƙungiya ƙwarai da gaske. Ya dawo, ina ganin Lahadi ne dawo, tabbas Lahadi ne dawo ko Litinin. Lahadi ne dawo. Ya dawo, na gan shi yana atisaye ƙwarai da gaske shi kaɗansa a ƙoƙarin da suke na ganin cewar ya murmure ya kuma da fagen daga tare da taka wasa wa Real Madrid a daidai mintin da take buƙatar 'yan wasanta masu muhimmanci. Kwarai kuwa Mbappe kakan da ta gabata ƙwallaye uku rigis ya zira a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Kuma abin da kake shine ko wannan shine karo na biyu da Madrid za ta tunkari City a filin wasa na Santiago Bernabeu, amma kuma da yiwuwar Mbappe duka zai rasa waɗannan wasannin dan ya rasa na farko. Yanzu na biyun ne gashi nan gashi nan gashi nan ga wasan gashi nan ga wasan, abin zai yi kuma abin kaman ba zai yi ba. Bari dai mu jira mu gani, tunda yanzu wannan rahoton ya ce an riga an yanke hukunci, bari mu jira kalaman shi mai horaswa Arbeloa a ranar Talatan nan domin ganin cewar mun samu cikakken bayani tare da tabbaci na yadda raunin dan wasan ke tafiya a halin yanzu. Rodrigo shi ko an samu tabbacin cewar a wannan rana ta Talata ne ake sa ran cewar za a yi masa tiyatarsa domin gyara masa gwiwansa. Likitan da yawa Courtois tiyata, Militao, Juan Martinez da Marco Asensio shine likitan da zai wa Rodrigo shi ma tiyata domin gyara gwiwar tasa, raunin da yake fama da shi a daidai wannan lokaci. Ta. Mun ga maganar raunuka. Yanzu bari mu je ɓangaren da ido zai ja gaskiya. In ido zai ja, ka san yan Madrid yanzu sai a ce ni dan adawa ne. Wallahi da kallon suna ta bayani. Ba abin da ni na ruwana ni bai dame ni. Ya ka cin gama abin da na sani ne kawai, abin da na gani da kuma abin da na karanta. Real Madrid yanzu an tabbatar da cewa ƙungiya ce da take tunkarar ƙarshen wannan kakan wasan, tana ganin sa a matsayin wani lokaci ne muhimmi wanda zai zama da cewar za ta sauya ababe a cikin sansanin wannan ƙungiya dangane da yadda ƙungiyar take tafiya, ɓangaren yadda ake taka wasa, ɓangaren mai horaswa yanzu haka tana kasuwa, da ɓangaren ɗakin wato cefano sabbin 'yan wasa, za ta sallami wasu mutane, za kuma ta kawo wasu mutane kamar da bayanai suka tabbatar. To yanzu a kasuwar masu horaswa an bayyana jerin masu horaswa irin su Jurgen Klopp, Unai Emery na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa, akwai Massimiliano Allegri na ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan yanzu haka wanda yayi bayanansa tabbas a ƙarshen makon da ya gabata na gani ya tabbatar da cewa hankalinsa a kwance yake a inda yake. Sai Zinedine Zidane wanda shine kai tsaye Florentino Perez yake so ya dawo ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, amma shi kuma ya ce musu kai ni fa na riga na ba da kalamai na ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa, ya ce ba wani zance na maganar dawowa, don haka babu lissafin Zinedine Zidane a cikin wannan lissafi a daidai wannan lokaci. Sai kuma mai horaswa Mauricio Pochettino na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Amurka, shi ma yanzu yana cikin wannan lissafi kai tsaye. To bayani shine guda ɗaya daidai wannan gabar. Akwai wasu kalamai da a shekara ta 2025 Pochettino ya ce tabbas horas da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid abu ne wanda ba zai taɓa zuwa masa a makare ba. Yace amma kuma lokacin da ya kamata su zo neman sa lokacin yana horas da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham ne, kuma ya ba da tabbaci wa shugaban ƙungiyar wato Daniel Levy a wannan lokacin na cewar ba zai taɓa tafiya ba sai idan sun kammala gina filin wasan su. Yace amma idan har Real Madrid tunkare shi, zai ce su tunkare shi Daniel Levy, in dai har Levy ya sahale to tabbas zai tafi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wannan lokacin. Yace to yanzu dai baka Tottenham kuma ba a gina sabon filin wasa a ƙasar Amurka. Yayi ne abin zai kasance? To shine bayanin. Ka san me, akwai bayanan da Buhari Lawan yi a BBC ma ya bayanan dangane da ɓangaren horis da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid gabaki ɗaya. Lokacin ana maganar tsakaninsu da Allegri ne, shin za su kawo shi ko ba za su kawo shi ba, kuma yake gani in yazo za a samu ci gaban da ake buƙata ko ba za a samu ba. Bayanan da Buhari Lawan yi a nan ya karkare dukkan wannan zancen gabaki ɗaya. Yake magana ce ta 'yan wasa. In dai har 'yan wasan ba za su gyara yanayin ɗabi'arsu da ɗa'arsu ba, to ba za a taɓa samun sauyin da ake buƙata ba, kuma za a tabbata inda ake kowane mai horaswa ne zo ƙarshe sallamar su za a yi.
Abin da ya faɗa kenan, kuma ina goyon bayan sa 100%. Me yasa na gaya maka haka? Sai an kame horoswa wanda za a bashi tabbaci na cewar ka gane komai yana hannunka, duk wanda ya maka kankara ka masa na itace, in ka ga dama ka sa rodi, babu mai ce maka ba haka ba, hasali ma sai dai mu goyi bayan ka. Ka gane lissafin ai. Daga nan kuma shikenan. Kaga yanzu haka maganan gaskiya ko wallahi sun gama raina Arbeloa. Kana gani Arda Güler da aka canja shi kara da ƙungiyar ƙwallon gabar Celta Vigo, irin akwai magana a bakin sannan, amma sai yi ƙoƙari na ganin cewa bai yi kalaman mun gansu ba, sai ya haɗe abin sa. Vinicius Junior ya sharban da a cire shi a wasa, kullum buga yake saboda mai horo ya sani in ya cire shi akwai tashin hankali. Duk ranar da Dean Huijsen ya buga, kullum sai ya buga mintuna 90. Duk ranar da Aurelien Tchouameni ya shiga filin wasa, magana ce ta murza mintuna 90 gaba ɗaya. Duk da gaskiya a kwanakin baya bayan nan Aurelien Tchouameni ya dan farfado gaskiya. Ya dan farfado, amma bayan su sai wane ne kuma shine inda tambayar take a halin yanzu. Ka gane da a ce duk wannan bayanan da suke, duk bukatun da suke saka akan mai horaswa na mintunan taka wasa suna ba da sakamakon da ake buƙata, ba wani zance na maganar korafi. Ko da mai horaswa zai zo ko wane ne, idan ya zo ya zama da cewa an samu takon saka da shi, amma kuma ana ƙwallo a filin wasa, shi ma zai risina, zai dan kwantar da hankalin, zai ce kai mu nemi maslaha ku ci gaba da ƙoƙarin nan mana kawai. Shine bayanin. Amma kai kanka in ka dan Madrid ne ka zauna kana kallon ƙungiyar, zaka na kallon ƙungiyar gaban kai na faɗuwa, saboda ka sani hari ɗaya biyu an kai muku ana iya zira muku ƙwallo a raga, dan abubuwan duk sai a hankali. Shine bayanin bayan da yake inda matsalar take kenan a halin yanzu. Amma bari mu ga wane ne mai horoso da za a kawo, kuma wanne mataki ne na maganar riƙe abubuwa za a bashi a cikin sassanin wannan ƙungiya. Shin ƴan wasan ne koko shi? Shine inda za mu zuba idan mu ga yadda abubuwan za su kasance. Kai mu koma ƙasar Ingila. An fidda jadawali na gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila kamar da na ga maka. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal za ta tunkari Southampton wasan dab na kusa da na ƙarshe kwata final. Chelsea da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Port Vale a daidai lokacin da suke shirin tunkarar PSG a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Na baka bayanin cewar Manchester City za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ne a wannan gasa ko shakka babu. Har yanzu an dakatar da Pep wasanni biyu bayan karɓan katinsa na gargaɗi na shida a karansa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United. Zai rasa wasan da ƙungiyar ta Manchester City za ta murza a ranar Asabar mai zuwa karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United, yayin da zai rasa wasan dab da na kusa da na ƙarshe kwata final da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool kamar yadda bayanai suka tabbatar. Zai rasa wannan wasan ba. Amma wannan dakatarwar bai shafi gasar cin kofin zakaru ba. Gasar cin kofin FA ne kawai da gasar ajin Premier. Wasan su da za su murza ma da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Arsenal wasan ƙarshe na gasar cin kofin Carabao, Pep Guardiola nan. Shi ba a ci tararsa ba, amma dai an dakatar da shi saboda katin gargaɗin yayi yawa. Rodri shi ma an ci taron sa fan 80,000 kamar da bayanai suka tabbatar saboda kalamai da ya waɗanda ba su dace ba a karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Tottenham a gasar ajin Premier kan alƙalin wasa. A zan lokacin yayi ta surutu, yayi ta jawabai, doka sakamakon su shi ba. An ci taron sa fan 80,000, yayin da yanzu da na dubi wasannin Manchester City bayan wannan jadawalin, na ga cewar suna da Real Madrid, suna da West Ham United, suna da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid kuma ga Arsenal wasan kusa da wasan ƙarshe a gasar cin kofin Carabao, sai su tunkari Liverpool, su buga da Chelsea, su sake tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Nace ehe, Pep yana ruwa, Pep yana ruwa gaskiya. Akwai rikici a gaban Pep, akwai rikici a gaban Pep, na ga maka rikici na musamman makwa. Amma bari mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Za mu zuba ido mu ga shin ina ne zancen zai kwana a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a waɗannan manyan wasannin. Dan in ka duba nan da wasanni guda bakwai duk za su buga da manyan ƙungiyoyi. West Ham United ne kaɗai sauƙin nasu. In sun buga da Real Madrid tsakiyar wannan mako, sai West Ham ƙarshen mako, shikenan. Daga nan sai a sake Real Madrid, Arsenal, Liverpool, Chelsea, Arsenal kuma kan bala'in da. Sai an jajirce fa, na ga maka yadda za mu jajirce a wannan kwanakin da suka rage, su ma dole haka za su jajirce ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. To za mu jira mu gani. Kai mutumi na mu karkare bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a wannan minti na ƙarshe ko shakka babu. Bayanai sun tabbatar da cewar yanzu manyan ƙungiya ce wacce idan har ta samu tikitin dangana gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, kuma ta tunkari ɗan wasa Bruno Fernandes da bayani na cewa ga abin da suke son yi a shekaru masu zuwa, to akwai tabbaci na cewar Fernandes zai ci gaba da zama a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ɗin. Nace to yanzu menene wannan bayani da za ta tunkari Fernandes ya sa Fernandes ya saukar da kansa ya ci gaba da zama a cikin sansanin wannan ƙungiya, abin da zai gamsar da shi? Ka gane lissafin ai. Dan ƴan ƙwallo irin su Fernandes wanda sun haura shekara 30, dole ne ka bashi abin da zai gamsar da shi kafin ya ci gaba da zama a cikin sassanin ƙungiyar ka. Mataki na farko shine mai horaswa.
Suna buƙatar samu mai horaswa wanda ya san me ke, su gamsar da Fernandes cewa wannan mai horaswan ya san me yake kuma ga abin da suke son yi tare da shi idan ya zo. Duk da yanzu Man U sun bayyana cewa ba su da wani aniya na yin hanzari domin kawo sabon mai horaswa, dan sun samu gamsuwa na cewar Fernandes, ko in ce na cewar mai horaswa Michael Carrick, abin da a cikin sassanin wannan ƙungiya daga lokacin da ya karɓi aikin horas da ƙungiyar zuwa yanzu, sun ji daɗin wannan aiki. Da haka babu hanzari, za su lallaba abubuwa tukuna, su jira su ga yadda abubuwan za su kasance kafin su san menene abin da za su yi da Michael Carrick, kamar da bayanai suka tabbatar. Dan yanzu rahotannin masu ci a kwanakin baya bayan nan, 'yan ƙwallon sun yi imanin cewar ba su taka rawar da Carrick yake buƙatar su taka ba, kuma sun ba shi kunya a wasanni da suka taka, inda suke ganin cewar rashin taka rawar gani a mintunan farko-farko na wasanni abu ne da ya shafi rashin taka wasanni da suke da dama, kamar da rahotanni suka tabbatar a cikin sassanin ƙungiyar. Kuma suna ganin dogon lokaci da suke samu daga mintunan ko daga wasannin da suke fafata, irin lokacin da ake ɗauka. Kaga yanzu rabansu da taka wasa tun daga karansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunan su Newcastle United, kafin wasan da za su murza a gasar ajin Premier ana zancen kwanaki 11 ne. To suna ganin wannan tazaran shi ma yana taka rawa domin ganin cewa ya ba su matsala 100% a wasannin da suke taka. An bayyana cewa suna sane da haka, kuma yanzu suna ƙoƙari na ganin sun sauya wannan abin gabaki ɗaya a cikin sassanin wannan ƙungiya, ko shakka babu. Nace to shikenan, ku dage ku sauya, dan gaskiya shine korafin da muke a kwanakin baya bayan nan. Amma ni ina tunanin lokacin da mai horo Sawu Banamuri yake nan, suna dagewa suna taka rawa, saboda shi baya musu wasa a sansanin atisaye. Kullum atisayen ake da gaske da gaske, kuma a daɗe ana yi, tunda babu wasanni sai aiki tukuru a cikin sansanin atisayen ƙungiyar. Amma su ba su ba, su ba sa yi. Carrick ya zo ya ce ha shi ai ya fi kowa ilimi, a tafi ƙasar Dubai kawai a je a kwanta, a tafi yawo, a samu hutun kwanaki da dama, a je a sha iska a ƙasashen duniya, a ji daɗi, saboda akwai kuɗi. Yan wasan suna jin daɗi, suna son zama kamar Real Madrid su ba. Amma kuma matsalar in suka ce za su zama kamar Madrid, suna ƙaryar rayuwa kenan, suna ƙarya ne, saboda Madrid ai mayu ne, sun lashe gasar cin kofin zakaru 10 nawa, kai kuma kana nan da gasar cin kofin zakaru ka guda uku, ka ji daɗi yayin akwai sauran aiki a gaban ka. Yanzu dai Manchester United din an bayyana cewa a daidai wannan gabar lissafin da kenan dangane da al'amarin mai horaswa a bana, ya kamata san me suke ciki ba, ya kamata san me suke ciki. Duk da na ga a tsakiyar fili ma sun dage a kwanakin baya bayan nan, suna ta ƙoƙari na ganin sun ɗauko 'yan wasan tsakiya, saboda sun yi imanin cewa wai yanzu ɗaya daga cikin Lucien Agume ko ɗan wasa Carlos Baleba su ne suka dace da abin da Man U take sanyi, saboda suna son ɗan ƙwallon da zai zo ya ba da kwanciyar hankali tare da abin da ake buƙata wa ɗan wasa Kobbie Mainoo a tsakiyar fili. Nace za ku zama ƙungiyar yara kuwa. Kuka sai Agume ko Baleba ba? A kuka haɗa shi da Mainoo, ai shikenan kun halaka. Babana, ga 'yan ƙwallo nan a kasuwa. Sandro Tonali fa yana kasuwa yanzu. Ƙarshen kakan wasa ba yana kasuwa. Bruno Guimaraes ma ƙarshe in Newcastle suka samu kuɗi a ƙasa suna iya cefanar da shi. To sai ka tsaya kana sayan Lucien Agume ko Carlos Baleba, kai ka ƙwallon da Tonali ya buga karawansu da Man, la ilaha illallah. Kai babana, ka manta akwai mahan 'yan ƙwallo, sai dai Man U ba su da wayo ne kawai, billahi lazi. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance a daidai wannan gabar a cikin sassanin wannan ƙungiya. Kai, a daidai wannan gabar da ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.